Mutumin da yake fama da cuta na diabetes zai samu ganyen zaitun rabin cokali ya sanya shi a tafasasshen ruwan zafi. Idan ya sha ba zai ci abinci ba sai bayan awa. Haka da rana zai sake samun rabin cokalin ti ya sa shi a tafasasshen ruwan zafi, zai iya shansa kafin ya ci abinci. Haka da daddare kafin ya kwanta zai samu ganyen zaitun rabin ƙaramin cokali ya sa shi a tafasasshen ruwa ya sha. Wannan shi ma ana samun nasara da izinin Allah. Mutumin da yake fama da cuta na hepatitis B zai amfani da ganyen zaitun so 3 a rana a tafasasshen ruwan zafi, ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da yamma. Adadin da ake so ya sai yayi na wata guda tukunna ya sake zuwa wajen likita don ya bincike. Akan samu mutumin da ke fama da matsala na rikicin fata, shan ruwa na sanyi jikinsa ya ƙaiƙayi, wanka da ruwan sanyi jikinsa ya ƙaiƙayi, ruwan sama ya taɓa shi ruwan jikinsa ya ƙaiƙayi, sai ya samu lalle kamar cokali 3, ya samu garin ganyen magarya kamar cokali 3, sai ya zuba a cikin ruwa wanda zai ishe shi ya yi wanka. Sai ya kawo albasa madadin araba kashi 4 ya ɗauki kashi 1, tafannuwa ya samu dunkule 1 ya fasa, a zuba a wannan ruwan, a ɗora shi a kan wuta sai ya tafasa. Ba za a tace ba, za a ɗebi wannan ruwan da tuƙan garin maganin a yi wanka, sai a bari sai ya bushe a jiki. Bayan ya bushe ana so da minti 30 ya ɗauki man zaitun ya goga a jikinsa, ya yi haka na sati 2, insha Allahu duk matsalar da yake fama da shi na rikicin fata Allah zai ba shi lafiya. Sai dai a duk da haka ma zai dinga shan ganyen zaitun da safe ya sha, da rana ya sha, da yamma. An gano ganyen zaitun yana maganin ciwon zuciya, musamman wanda zuciyarsa take kumbura, ko kuma kitsen da ya rufe jikin zuciyar ɗan adam, ko kitsen da ya rufe hanta. Idan ana yawan tafasa ganyen zaitun ana shan sa sau 2 a wuni, yana da tasiri wajen magance wannan matsala. Ganyen zaitun an gano yana da tasiri wajen maganin cututtuka waɗanda suke da tasiri kamar yawan ciwon mura, kamar ciwon sankarau, kamar cuta na tarin fuka. Duk ana shan ganyen zaitun rabin cokali da safe da rana da yamma. Na biyu, ana samu na gaba mutumin da yake fama da matsala na cutar sanyin jiki, namiji ko mace. Wani lokacin mace akan samu ƙaiƙayin gaba, akan samu fitar ruwa, akan samu ciwon kai, akan samu tashin zuciya, akan samu amai. Wata in tana da miji yana saduwa da ita sai ta dinga jin zafi. Wata kuma bayan mijinta ya sadu da ita za ta dinga ga jini yana fita a jikinta. Sannan wata kuma al'adar ta zai kasance zai iya yin sati 2, sati 3, wata har yayi wata, wata har yayi wata 3. Wata kuma akan samu wannan cutar da take da shi yakan iya hana ciki shiga jikinta. Mana mai gidanta yana gama saduwa da ita sai maniyin da ya jike jikinta sai ya gangaro. Wata kuma zai sanya mata ma cikinta ya dinga zuba. Wannan cuta da Larabci ana ce masa al'udwi, Turawa suna ce masa PID infection. Wannan cuta an yi bincike an gano ana amfani da magunguna kala guda 6, kuma da ikon Allah da nasaran Allah duk mutumin da ya amfani da su ana samun nasara. Menene dalili akan haka? Cikin littafin babban malami Mustapha Mutawalla, sunan littafin At-Tibbul Badil, ya ce na farko da a samu abubuwan da duk muna da su a ƙasar Hausa. Za a samu asalin bagaruwa, misali a samu kamar cikin gwangwani na madara, amma a niƙa shi, a tace shi, a tankaɗe shi. A samo garin ganyen magarya cikin gwangwanin madara niƙaƙƙe bayan an tankaɗe shi. A samo garin sheh, da Hausa ana ce masa tazargade, a daka shi, a niƙa shi. Na huɗu, na a samo garin hulba, shi ma a niƙa shi, a tankaɗe shi cikin gwangwani. Na biyar, na iya samo asalin gari na ƙasar hindi, a tankaɗe shi, a samu cikin gwangwani. Bayan nan sai kuma a samo asalin alimin cokali 3 garinsa, sai a haɗa a gauraya.